Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, sannan mun sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyo. A cikin wannan bidiyo, insha Allah, zan nuna mana yadda ake amfani da Blaqsbi, ma'ana wannan social media app ɗin da na kawo shi kwanaki ne rubutu da na ce jama'a, mutane suka yi ta bayani akan ya za a yi su amfani da shi, ba su san ya ake amfani da shi, mene mene. To yanzu dai gashi, alhamdulillah, ya zo na yi bidiyo da komai yake gudana a ciki. Sannan takaitaccen bayani akan su, wannan shine yanda kamar yadda na bayani a post ɗin, social media app ne wanda zai baka damar chatting da wani duk wani abu, har live stream ana yi da sauran duk wani abubuwa da ka sani. To sannan ma suna da wani tsari wanda inviting ɗin mutum za a baka wani coin, kuma duk wani abu da kai a ciki, duk motsinka a ciki, ana biyan ka da za a ringa baka wannan coin in ka tara posting, liking, comment, scoring da sauran abubuwa. Sannan kana zama active sosai akan wannan app ɗin nasu, kana zama online sosai, to za a ga ana ma kyaututtuka, ma'ana makamai haka ana suna ba mutum. Wannan an ƙaddamar da shi wajen shekara 4 da suka wuce ne. Sannan kuma mostly for black mans, ma'ana baƙaƙe. Saboda haka yanzu za mu je ga cikin bidiyon insha Allah ku yanda komai yake gudana da yadda aka yi amfani da shi ɗin. Ba lokaci ba, mu je cikin bidiyon. Sannan na roƙon duk dai wannan kana farko wannan channel ta, da Allah ka daure kai mun subscribing, ka danna alamar ƙarar, ta yadda da na ɗora sabon bidiyo YouTube za su sanar da kai. Idan subscribe, da Allah taimaka yi. Sannan dan da hali a min liking, a min sharing, a comment. Na gode. Yawwa, kamar yadda kuke gani, nan shine dashboard ɗin Blaqsbi, main dashboard ɗinsa. A gashi nan, nan dai za a ga posting da sauran abubuwa. Nan duk posting za a gani da aka fara gani. A duk inda ka posting za a ga nan. Idan kuka lura, gashi nan abin da ya samu da wannan posting ɗin da ya yi, wannan coin ɗin guda uku. Sannan total yana da coin ɗin guda ɗari dubu ɗari shida da dubu shida, eh, dubu guda 6,111. Nan kuma yana cikin group ɗin Money Makers handle kenan, hodls ɗinsu. Ga kuma hoto da sauran abubuwan da ya ɗora. In za ka yi mai message a misali, nan ga wajen message da sauran abubuwa. To gashi nan, nan haka ja, in ka ja, gashi nan ya yi shi about 2 hours ago, mutum 140 sun kalla sun wuce. Ya samu gashi nan liking guda uku, shine wanda ya samu wannan coin ɗin guda uku. Haka dai duk in ka ja za a gan su. To wannan dai shine. Sannan nan daga sama wannan guraren, in kana son ka ga inda aka yi cash out, ka ga balance ɗinka na coin ɗin da ka tara shi Blaqsbi ɗin nan, sai ka danna nan. Nan kenan, nan shine inda in ka danna za ka ga adadin abin da kake da shi, da kuma ko da cash out za ka yi. Idan ka danna nan ɗin za ka gani, sai ka jira ya buɗe. Wani zubin idan ƙaramar waya ce za ka ga yana ɗan, ko babbar ce ma, wani zubin idan ba network to zai ringa ma nauyi, yana ɗan daddaƙirewa. Ba gani nan duk za ga abubuwan da mutum ya yi. Ga wannan ya cash out, amma duk waɗannan baya fita. Kakkularu, akwai wanda suka yi min magana sosai sun ga irin wannan, kakkularu da shi. Kun gani nan gun wai Bitcoin na $50, to duk ƙarya ne. Idan mutum ma ya a banza ba zai fita ba. Na gwada ni, na jarraba, shi ne dalilin da ya sa ma na ce muku wani abun nan. Don haka dan kana son kuma ga adadin abin da ka fitar nan, abin da kai taɓa yin cash out kenan, nan kuma adadin abin da kake da shi, nan kuma inda nan yake shine inda za ka saita payment method ɗinka, ma'ana hanyar da za a biya ka da sauran abubuwa. To misali ni zan danna in ga nawa nake da shi, zan danna. Yana ɗan network yana ba mu matsala ne. In kuka lura, gashi nan ina da guda 6,372. Nan kun gani, in kuka lura nan, kun ga nan shine total ɗina guda 672. Sannan idan kuka lura na yi inviting, gashi na inviting na samu guda 2,300. Gashi nan 2,800, ina da followers 150. Sannan na samu kyautar, an mun awarded, ma'ana kyauta kenan, Ta wannan shi wannan coin ɗin gashi nan guda 1,000. Sannan posting ɗin da na yi na samu liking da na yi kawai a liking da aka yi min na samu wannan coin ɗin guda 17. Sannan a posting an mun comment bai fi guda ɗaya bane zuwa biyu uku, na samu wannan coin ɗin guda shida. Sannan gashi nan posting ɗin da na yi matsayinsa shine scoring kenan, na samu wannan guda 13 waɗanda suka buɗe na samu. Sannan ga badges nan, kyaututtuka da aka yi min, gashi nan guda na samu guda shida. To wannan shine takaicen. Ka janyo nan ma za ka gani ga bayanan. To duk wani dai abin da ya kamata ka sani shine ya kamata ka sani, amma ba mu tsallake cash out. Kuma idan ka tashi ga daman cash out, ka sani inda ka danna cash out za ka zo shi ma nuna muku yanda ɓangaren yake. Don gani tashin farko PayPal za ka biya, you need your email address, ka gani. Sannan please make sure that the email address you use the same as the email for Blaqbee, ma'ana email address ɗinka ta zama cewa ita kai rijista da ita a wannan Blaqbee ɗin. Idan ka danna za gani abin da ake buƙata wannan guda dubu ya zama na kana da guda 6,250, to za a sa ma wannan $5 ɗin a cikin PayPal ɗinka. Nan ma shi ma haka, idan ka kula kana buƙatar guda 6,250, shi ma za a sama Bitcoin na $5 a cikin wallet ɗinka. To wannan dai shine yadda ake wannan. Idan ka danna zai kai ka har kai confirming. Ni yanzu saboda bana son bidiyon ya tsayi ne na nuna muku shortcut. To wasu na yawan tambaya wai shikenan mene mene. To duk yanda dai ka san, kamar yanda na faɗa farko, yanda ka san social media app haka yake. Idan ka zo daga sama nan ka gani yana da tsare-tsare fa abun nan sosai, sai dai ba san shi ba. Nan yana da library inda aka shiga karatu, businesses ma'ana kasuwanci, nan wajen karatu, exchanges, events, challenges, abubuwa ne da dama. Har neman taimako a cikin wannan guri za ka iya yi. Nan shine inda aka sa funding. Bari in shiga funding nan, funding ku gani. In za ka iya zuwa kai posting kana neman taimako akan kaza da kaza, kana neman shi wannan coin ɗin guda dubu kaza ko guda kaza. To idan Allah ya taimake ka sai ga ana ta tara ma, ana ta tura ma, ana ta tura ma, ana tura ma. Kun gani, kun gani, kun gani. Nan me gashi nan, idan muka lura gashi nan ya zo ya bayani cewa yana buƙatar, gashi nan karatu ne zai yi ko mene. Gashi nan ya asking for donation because I and my friend have opened a new NPO called MVU. Gashi nan yana neman taimako ne, yana neman wannan coin ɗin guda 10,000. To gashi nan wani ya bashi guda 100, wani ya bashi guda 254, wani ya bashi 100. Gashi nan kun gani ya samu guda 3,477. Kai ma idan kana so ka yi, kana so kai ma ka miƙa taimakon naka, sai ka danna nan, za ka iya siya ka miƙa masa. To haka abin yake. Nan ma duk gashi nan wasu gashi nan duk haka nan. To duk anan za ka gani wanda ka gani nan ma ana neman taimako, ana neman guda 10,000, an samu guda 4,000. To duk haka dai abin yake ɓangaren funding kenan. To kun gani yana da abubuwa da yawa. Nan places za ga abubuwan da suke kusa da kai, ga business, kasuwanci da abubuwa da dama. To haka yake abin. Yadda kuke gani dai haka abubuwa suke tafiya ciki. A gani nan shine za ka iya zuwa kai searching friend ko wani abubuwa da yanda kamar friends. Nan gashi nan members I follow gasu nan, members my hold my holders gasu nan, da sauran abubuwa da dama wanda dole sai ka je kai da kanka ka gansu. Kuma sannan inviting na gaya muku shine ya ƙara ma, amma wai don ka je don ka nemi kuɗi da abubuwa, to inviting shi zai taimake ka ka samu dama haɗa, domin duk wanda ka gayyata za su baka wannan shi V-mount ɗin guda 100. To adadin kaga mutanen da ka gayyata, daman tashin farko kana yin rijista kamar yadda na ambata, za su baka guda 1,050. To haka nan in posting kake son ka zo ka yi, daman gashi nan ka saba amfani da Facebook, Twitter, Instagram, to wannan ma ba zai baka wuya ba. Gashi nan suna da kuma app a Play Store wanda za ka iya zuwa kai da wani. Wannan ma da shi nake amfani ba website ba, domin wanda na tura wa mutane ne musu bayanin su yi rijista, sun yi rijista amma ta website ɗinsu. Suna da tambaya ta suna da app? Eh, suna da app. Za ka iya zuwa Play Store ka yi searching nashi Blaqbee, za ka ga ya fito. Nan za ka iya rubuta duk wani abu da kake so a nan. Bari ka sa hoto kai komai duk za ka iya yi.
Da sauran abubuwa. Gani za ka iya rubuta, za ka iya nan ka danna ka uploading ɗin hoto, iya sawa poster duk ka abun nan. Kuma idan kana yawan posting za su yi awarding ɗinka da abubuwa sosai. Kun gani? Na ɗora hoto na, gashi nan zan iya wanda zan posta musu. Na gani za har bidiyo, waƙa, duka za ka iya haɗa. In ka gama komai ka zo can ƙarshe ka danna post. Wannan duk abu ne wanda kowa ya san shi, ya saba yin sa, ba sai an ta jan dogon bayani ba. To wannan dai shi ne takaitaccen bayani, amma kafin nan bari in nuna muku shi kansa ɓangaren cash out ɗin na da kyau, musamman idan ka akwai wanda suke yawan amfani da su Bitcoin exchanges ko abin nan, ma'ana wanda suke cryptocurrency to ko abin nan, ko da yake duk ɗaya ne, amma wasu suna PayPal yana ba su wahala kafin su buɗe da sauran, ba su san ya suke amfani da shi ba ko me. To ina ga yana recommending ɗinsu da kawai su yi amfani da shi wannan Bitcoin kenan a nan, idan fa sun kai adadin kenan. Amfani da Bitcoin, sa address ɗin su submitting. Amma kafin shi ne inda nuna muku yadda ake sa address ɗin. Yawwa, to idan za ka je setting ka canja payout method, sai ka zo nan sama kenan dai nan. Yawwa, in ka danna shi kai tsaye zai nuno ma abubuwa, sai ka zaɓi option ɗin da yake da alamar design ɗin dala kenan a jiki. Yawwa, in ka janyo za ka ga nan gashi nan mai alamar setting ɗin nan, kana danna setting. Yawwa, kana danna setting zai kawo ma jeri. To kun gani BTC na sa dama, gashi nan BTC payout setting. Haka yasa na Ethereum, Ethereum Classic, PayPal gashi nan ma, Cash App, bank name, bank address, bank phone number, bank trust transit number nan, amma yana nan kamar na can wani ɓangare kenan. To gashi nan dai, nan shine inda zaka shigar da payout method ɗinka. Idan ka sa, sai can ƙasa kai saving setting ɗin naka. Wannan shine yanda Blaxb yake aiki. Sai mun sake haɗuwa da ku a cikin wani bidiyo. Na gode, na gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.